Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, sabon rikici tsakanin ƙasar Nijar, ƙasar Chadi da kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a kan waɗannan ƙasashe. Duba da irin yadda a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa su yi ta maganganu a kan irin yadda suke gani wannan rikici ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna da tabbacin cewa babu wata ƙasa wacce za ta raba ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a kan irin haɗin kan da suke wa tsakaninsu. Sai dai kuma a halin yanzu, mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari wannan rahoto, za ka tabbatar da wasu maganganu da mutane suke faɗa gaskiya ne a kan ƙasar Chadi. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da za mu kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da sabon rikicin da ya kunno kai tsakanin ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Chadi, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso sun tsaya da ƙafarsu, domin kuwa akwai ƙasashe waɗanda a yanzu haka burinsu a kodayaushe shine su ga cewa sun hargitsa wannan ƙasa. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka haɗin kan da yake tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku haɗin kai ne wanda za mu iya cewa a yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da wannan haɗin kan. Haka zalika kuma haɗin kai ne wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ganin cewa tabbas idan har aka ci gaba da haɗin kan, to tabbas nan gaba waɗannan ƙasashe za su ba wa wasu ƙasashe mamaki. Domin kuwa ka san cewa, mai sauraro, wasu da yawa ba su taɓa tunanin cewa tafiyar za ta kawo yanzu ba, sai kuma ga shi wannan ƙungiya ta AES tana ci gaba da tafiya, haka zalika kuma tana ci gaba da tallafawa waɗannan ƙasashe. A yanzu haka wani sabon rikici da ya kunno kai tsakanin ƙasashen nan da kuma ƙasar Chadi ya sa mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kai, domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa wannan ƙasar Chadin bai kamata a ce a tsaya wani al'amari da ita ba wanda bai dace ba. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ɗin, sai kuma ƙasar ta Chadi. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu.
Jama'a, salamu alaikum, partagez la vidéo au maximum. Ku je dan Allah ku bibiyi dukkan wani discours da aka yi da dukkan waɗansu mayya-mayya waɗanda kuka san sun yi magana akan gayyatar da wannan Muhammad ɗan gidan Idris Baby ya yi ma shugabanni a ƙasar Chad wajen fannin taro da ya ce za a buɗa. Kuma daga ciki an ka samu rashin halitta na shugabannin AES kuwa. Wai kun san me da ya hito ya wannan magana ta cewa wallahi dan kai ya hito ne kiri-kiri ya buɗe baki ya ce ya soke biza ga dukkan wani wanda yake cikin États du Sahel Confédération de l'AES kuwa. Shi yasa sai ya ce African. In ya ce African, kaga a dunkule ne magana take, amma ko su shugabannin sun sani da su ne ake, kuma sun san da su aka jefa ma wannan kalmar. Yau mu kuma muna farin ciki. Yau duk wanda yake cikin AES, ka diba ha gani mutum nawa ne ke Chad ko kuma mutum nawa ne a can, amma ba komi kuwa. Kun ga wasu inda za ku bibi lamarin ku gani, wai taro ne ake wa na game da yaya za a sarrafa wasu ruwa ne, a yi wasu abubuwa kuwa da sauransu. Amma duk iko sai da aka hiddo da manyan motoci blindé blindé na yaƙi da wani abu, sai ka ce dai kawai an yi biki na sojoji ko wani abu makamancin sa kuwa. Abin ya ba duniya mamaki ma gaba ɗaya. Wai a haka kuma ake so AES ta je, kuma an ce taro ne na African, kuma yaya aka yi maka ga ina European cikin taron kuwa? Wala.
Akwai Union Européenne zamana a lokacin da ake taron, kuma ta cikin waɗannan militaires tchadiens da suka hito kuma akwai wasu cikin Union Européenne jajaye kuwa, Faransai ne ko menene, wallahi musta'an. Shi wa Emmanuel Macron shi sai da je wani taro ka duniya. Allah, Allah yana son shugabannin gana mu. Ubangiji kawai roƙon da muke, Allah ya kama musu. Kuma shugabanni, mun gode. Kuwa 'yan ƙasa sun yi kira kuma kun karɓa na da suka nuna ba su goyon bayan ku je ƙasar Chadi, kuma Allah ya sa ba ku je ba, kun yi aiki kenan da maganganun 'yan ƙasa, alhamdulillah. Dama yana da kyau duk lokacin da ɗan ƙasa ya hito ya nuna kukan shi akan wani abin, to a ce an diba al'amarin. Inda dai muka ga an yi wanga kuka ba ku je ba, dan Allah shugabanni, duk wani kuka da 'yan ƙasa suka ɗauko suna yi kan a gyara musu ko a musu abu kaza ko akwai matsala wuri kaza, to dan Allah kamar yadda kuka yi haka ku riƙa ƙoƙari kuna toshe wannan abubuwa. Voilà, vive l'AES toujours, vive le Niger, vive la CNSP, vive mon général Son Excellence Monsieur le d'armée Abdourahamane Tiani, toujours vive toute l'armée nigérienne. Voilà.
Salamu alaikum. Paka paka, ku yi sharing, ku yi partager. Zan kai ku can Chadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ta Allah, Faransa na kashe mana mutane a Afirka da sunan démocratie. A Chadi, Boko Haram sun yi wani babban attaque jiya. Wata base militaire ta Tchadien, inda an ka kashe soji fiye da soji 24 na Chadi. Alors que Général Mohamed Idriss Déby shina can shina ta wata taro inda yi invité kin duka présidents duniya. Har Macron ma ya zo inda shi. Mais kun san ya yi invité kin Tiani da Assimi Goïta da Ibrahim Traoré, mais babu guda cikinsu wanda ya zo. Kun san da sani AES, ils sont toujours prêts, kuma sun gane wani plan da ake ciki. Mais ba nan take ba yanzu, inda take yanzu, mu yi ma Chadi en général ta'aziyya. Mu yi ma sojawan Chadi ta'aziyya. Vraiment, Mohamed Idriss Déby sai da ɗauko hayya, mais mutum ne shike wanda caméléon na shike. Shina tare da wanga, shina tare da wanga, shina tare da wanga. Ya gwada shina tare da Rasha, har ministre na affaires étrangères na Rasha ya zo Chadi. Da baya an kace shina tare da AES, har sojawan Chadi suna zuwa a Tiliya ana exercice kin na Tarhannaka Tiliya. Mais karya ce, karya ce, Chadi babu ta tare da AES, karya ne. Yanzu sojawan Faransa da kansu ma sun koma Chadi. Kai, bari in bar kai muku ita nisa. Conseiller spécial na Général Mohamed Idriss Déby français ne, sojin Faransa ne a conseiller spécial nashi. Inda za ku sani ya dawo tare da Faransa, ya jibge sojawan Faransa waɗanda ya kora ya maido su. Salamu alaikum, Nigérian, kun tashi lahiya da dama. Ku yi sharing, ku yi partager, ku zan encourager kinmu, mu ba ku karin bayani labarin duniya. Union Africaine. Président na Union Africaine ya sauka Mali shekaran jiya, inda ya ga Assimi Goïta sun ka tattauna, inda Union Africaine sun ka ce sun raida yanzu da ƙungiya ta AES. Sun yi reconnaître kin ƙungiyar AES, sun raida da ita. Bayan sun raida da ita, duka kungiyoyi na Afirka maya-maya sun ka ce sun raida da AES. Amma yanzu magana guda ce. Président na Union Africaine ya kira Assimi.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso kada ya tunzura akan irin suka da kuma wasu ƙalubale da wasu ƙasashe suke kawo wa wannan ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka fatan da muke a kodayaushe shine Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amma a yanzu haka akwai maƙiya waɗannan ƙasashe, domin kuwa a kodayaushe burin wasu shine su ruguza wannan ƙungiya ta AES.
Haka zalika kuma haɗin kan da yake tsakanin waɗannan ƙasashe shi ne ya sa wasu da yawa a yanzu haka suke jin haushi, duba da irin yadda ba sa cikin tafiyar kuma suna so su kawo suka cikin tafiyar, wanda muna fatan duk wanda yake so ya kawo hargitsi a waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya, Allah kada ya ba shi wannan iko, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana tsaro a ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin a yanzu haka, mai sauraro, idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa, mutane da yawa babban ƙorafin da suka fi yi ba komai ba ne ba face matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu, ba ga ƙasar Nijar ɗin ba, ba ga ƙasar Mali ba, ba daga ƙasar Burkina Faso ba, kai ƙasashe da dama a yanzu haka roƙon Allah suke Allah ya kawo musu zaman lafiya, domin ana cikin wani hali sakamakon rashin tsaron da ake ciki a yanzu haka, wanda fatan da muke shi ne Allah ya kawo mana tsaro a ƙasashenmu gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, wace shawara za ka iya bayarwa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Haka zalika, me za ka iya cewa akan yadda aka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari yake kasancewa a halin yanzu. Haka zalika, wace shawara za ka ba wa shugabannin AES, shugaban ƙasar Mali da kuma na Burkina Faso, akan irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari wannan rahoto a halin yanzu. Mu dai a yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.